Daga sahabbai, wasu kuma an samu daga bayin Allah wanda suka jarraba ta suka ga alkhairanta. Kuma an sani sunan Allah mafi girma Ismul Azam yana cikin Suratul Fatiha. An sani ita ce surar da tafi kowacce girma. An sani ita ce laƙanin da sahabi ya amfani da shi wajen maganin kunama, ya tofa a ƙafar sarki kuma kunama ta. Wannan wani sirri ne na kun fayakun na Suratul Fatiha. Ba mu taɓa ba da irinsa ba a wannan gida mai albarka, amma yau gashi cikin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala mun fito da shi don ƴan uwa su amfana. Sirri ne na ijaba ƙwarai da gaske, ga wanda ya aikata shi zai gani biyan buƙata kowace iri ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala. An san iyakoki na Suratul Fatiha ba su da iyaka, fa'idodinta, khasiyoyinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi stamfi wa wasu ayyuka na Suratul Fatiha, wasu kuma daga sahabbai, wasu kuma an samu daga bayin Allah wanda suka jarraba ta suka ga alkhairanta. Kuma an sani sunan Allah mafi girma Ismul Azam yana cikin Suratul Fatiha. An sani ita ce surar da tafi kowacce girma. An sani ita ce laƙanin da sahabi ya amfani da shi wajen maganin kunama, ya tofa a ƙafar sarki kuma kunama ta ciwo ya warke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ya sanar da kai Fatiha tana yin magani? Saboda haka ita magani ce kai tsaye. Duk abin da aka sa a gaba da Fatiha za a same shi, abin nan ko a duniya yake ko a lahira yake gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. In ba abin da Allah ya togace cewa wannan ba zan ba wani ba, to in ka neme shi da Fatiha wannan abin za ka samu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato aikin Fatiha ɗin fuska biyu ne. Fuska ta farko, zaka dinga karanta Fatiha ƙafa 40 bayan sallan asuba. Kullum bayan sallar asuba zaka zauna ka karanta Fatiha ƙafa 40. Wannan zaka yi shi tsawon kwana 40. Idan kai tsawon kwana 40, to sai ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala buƙatarka. Sai ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala buƙatarka. Ma'ana dai sanda zaka fara zaka yi niyyar wannan aiki zaka yi shi akan buƙata kaza: gida, mota, hajji, umra, kaza, jari da shauransu. To in ka gama sai ka roƙi Allah buƙatarka in ka cika kwana 40. Aiki na biyu kuma shine wanda ake yin ta a zama ɗaya, fi majalisin wahidi. Yauwa, zaka zauna zama ɗaya sai ka karanta Suratul Fatiha ƙafa 400, ƙafa 400 da niyyar babbar buƙatarka kowace iri ce, amma a zama ɗaya. Idan kai sai ka ce hadiyya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ka ba da wannan hadiyatun minni ilaika ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. In ka gama Suratul Fatiha ɗin ƙafa 400 sai ka ce hadiyatun minni ilaika ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka faɗa haka, to sai ka ɗaga hannu kai kamun ƙafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi buƙatunka, ka roƙi buƙatunka, ka roƙi buƙatunka. To shikenan, sanda ka ga buƙatarka ta biya ko ka ga alamar ijaba a addu'ar da kai, to sai ka karanta ƙafa 40. An fahimta? Ka ga buƙatarka ta biya, to sai ka karanta ƙafa 40. Kaga in an tattara ka karanta Fatiha ƙafa 440 kenan. Amma ita 40 ɗin za ka bari sai sanda ka ga buƙatarka ta biya ko ka ga alamar ijaba, to sai ka karanta ƙafa 40 ɗin nan, ka gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan biyan buƙatarka. To yadda aikin kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.